Shugaban jam'iyya mai mulki a Najeriya APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya shiga jihar Kano. Da yammacin wannan rana ta Laraba, 24 ga watan 1 na shekarar 2024, tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya sauka a jihar Kano da yammacin wannan rana. Wannan yana zuwa kwanaki kalilan bayan umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masa na cewar ya je ya nemi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso su sasanta a tsakaninsu. Inda kamar yadda kuke gani, saukar Ganduje kenan a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, tare da rakiyar tsohon mataimakin ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, wato Murtala Sule Garo, da kuma sauran muƙarraban tsohuwar gwamnatinsa a jihar Kano, wanda suka sauko.